الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan da haɗuwa a wannan yammacin Lahadi, 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 32, haka ne ko? Wato sanafrugu lakum ayyuha thaqalan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, cikin wannan sura mai albarka, suratul Rahman. Za mu fara yanzu farkon aya ta 33. Mai Allah yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ce ya ma'ashar jinni wal insi, ya ku taron mutane da kuma aljanu. Ma'ashar taro kenan, daga al'ashar ne, wato goma goma har su adadi mai yawa ko gomayya. Ya ma'ashar jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, in istata'tum an tanfudu min aqtari samawat, idan har kuna ganin kuna da ikon fitowa daga cikin yankunan sama da yankunan ƙasa, ya zanto kuna wata sararin duniya daban ba wannan wadda Allah ya yi ba, tanfudu, to ku fice daga cikin in har za ku iya. La tanfuduna, ai ba za ku iya fitowa daga cikin wani ɓangare na ƙasa ba, ba za ku iya fitowa daga cikin wani sashi na sassanin sama ba, illa bi sultan, sai da iko akan haka, ikon da ku yanzu din ba ku da. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce ce cikin ayoyin ubangijin ku to kazziba ne kuke karetawa, kai dan adam da kuma kai aljanna? Al-imam Ibn Kathir ya fassara ayar da kamar haka: ay la tastati'una haraban min amri Allah wa qadrihi, ba yanda za a yi ku iya gujewa al'amarin Ubangiji ko abin da Allah ya kaddara a kanku. Bal huwa muhitun bikum, la taqdiruna min at-takhallus min hukmihi. Ubangiji yana kewaye da ku, wallahu min wara'ihim muhit. Babu yadda za a yi ku iya fitowa daga cikin hukuncinsa. Walan nufudu an hukmihi fikum, ba yadda za a yi ku iya kaucewa abin da ya zartar na hukunci game da ku. Aina ma zahabtum uhita bikum, duk inda kuka tafi dai kuna ƙarƙashin kulawar Ubangiji, kuma ikon sa na kewaye da ku. Malam ya ce wa hadha fi maqamil hasri, wannan aya tana magana ne dangane da ranar tashin kiyama, bayan an tara mutane. Al mala'ikatu muhdiqatun bil khala'iq, mala'iku na kewaye da dukkan mutane. A lokacin ba da adam zai iya zuwa. A lokacin Allah zai yi wannan maganar: in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi tanfudu. In kuna ganin za ku iya gujewa a cikin ƙasa ko sama ko fakewa Ubangiji dan kar ya kama ku da azaba, kar ya kama ku da laifinku, to ku fice din za ku iya. An gane ku? Mala'iku sun kewaye mutane sab'u sufufin min kulli janib, wato sahu guda bakwai, kamar yadda hadisi ya nuna. Dama Allah ya ce yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila. Idan mala'iku suka sauko, mala'ikun sama ta ɗaya kadai adadin su ya kai su kewaye dukkanin mu nan duniyar mu gaba ɗaya, na farkon mu da na ƙarshe. Sannan in na sama ta biyu sun sauko, su kuma sai su kewaye na sama ta ɗaya.
In na uku sun sauko su kewaye na biyu, har zuwa na sama ta bakwai wanda za su kewaye dukkanin mu. Sai ya zanto sahu nawa mutum zai keta na mala'iku kafin ya gudu? Sahu bakwai kenan, tun musamman guda bakwai ne. Ina fata mun fahimta, saboda sun kewaye mu gaba. To kaga a nan gurin bayan da dan adam zai lokacin nan da adam zai rinka cewa ainal mafar, ina wurin gudu yake? Allah sai kalla la wazar ila rabbika yawma idhin lil mustaqar, babu wurin gudu kuma a yau. To shine abin da za a ce fanfuzu, in za ku iya gudu ku gudu, la tanfuzuna illa bi sultan. A ce fanfuzu wato umarni ne da yake shi ta'aji, wato nuna wa ɗan adam gajiyawarsa. Abin da sa har na kawo mana maganar Ibn Kathir da nassin da na karanta mana muka ji, saboda wannan aya waɗansu suna kafa hujja da ita wajen yiwuwar zuwa duniyar wata ko wajen yiwuwar shiga sama. Suka ce tunda suka ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu, in za ku iya zuwa ku je. Sai kuma ce la tanfuzuna illa bi sultan, amma ba ku iya zuwa sai da sultan. To sai suka fassara sultan cewa shine ilimi, ma'ana in ba ilimi ba za mu iya zuwa duniyar wata ba, inda ilimi kuma za mu iya zuwa. Sai suka fassara ayar haka. Ina fata an fahimta. Amma da yawa daga cikin malaman tafsiri magabata suka ce umarni ne na ta'aziz, ba wai dan za mu iya ba. Fanfuzu ɗin nan umarni ne na ta'aziz, wato ba za ku iya ba ma ko kun ce za ku yi, in kuma za ku yi din to ga wurin a gani ku yi din. La tanfuzuna, ai ba za ku iya ba illa bi sultan, sai da sultan. Sultan shine iko ko kudura wanda ba ku da ita kuma. Ina fata an fahimta. Ubangiji yake yursalu alaikum aswazun min nar, za a rinka aiko muku da suwazun, wato wani irin harshe min narin na wuta, wa nuhasun, da kuma narkakkiyar tagulla wanda aka narkar da ita, wato dalma kenan. Fala tantasiruna, ba za ku iya taimakon juna ba. To waɗansu malaman tafsirin sun alakanta wannan ayar da waccan wadda muka fassara. Ma'ana da Ubangiji ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi tanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Kamar an ce saboda mai ba za su iya ba, sai Allah ya yursilu alaikum waswazun min nar. In ma kun ce za ku hau saman ko kun ce za ku fice, yursilu alaikum, sai a aiko muku da suwazun, wani irin harshe na wuta, min nar na wuta, wa nuhasun, da narkakkiyar tagulla wadda zafi ya sa ta narke ta zama ruwa, ko narkakken ƙarfe wanda zafi ne ya sa ya narke ya zama ruwa, sai a watso muku shi. Fala tantasirani, ba za ku iya taimakon juna wajen fitowa ba, kai dan adam da kai aljan. Ina fata an fahimta. To da ka wadansu sun alakanta wato kamar tana da alaka da wancan kenan. To mun ɗauka tana da alaka da wancan, sai ya zanto in an hada su gaba ɗaya suna da alaka da ayoyin da suke nuna Ubangiji ya sanya wani tsari a sama, ta yadda mutum ko aljan in ya so ya hau, to za a turo masa da mai tauraro mai amo wuta. Akwai taurari da suke sararin samaniya. Aljanu da kansu su yi wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Ina fata an fahimta. To haka da waɗansu malaman tafsiri suka fasara. Waɗansu suka ce wannan alaƙa ta daban, wancan alaƙa ta daban, dan wancan tana magana akan tashin kiyama, wannan kuma tana magana akan babi daban, amma ba babin da wancan take magana ba, shi ma dai na tashin kiyama ne, shine nau'in wuta da za a yi wa mutane ko nau'in azaba da za a yi wa mutane. Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadiban, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku kuke karetawa, kai dan adam da kuma kai aljanna? Sai Allah ce
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ce fa idan shaqqatis sama'u, idan har sama ta tsage lokacin da kiyama ta zo, fa kanat, sai kaga ta kasance wardatan, wato jaja wurda ita.
Kaddihan sai ka ce jar fata ce wadda aka jeme ta. An fahimta ko? Waɗansu malaman na fassara addihan da cewa kai ka ce mai ne narkakke, ma'ana fi adami tamasukiha ba da an kana mutamasuka, bayan da sama tana da ƙarfi, gininta tashi na ɗamfare na haɗe da tashi, to amma ran tashin kiyama ranar da za a sa ba ta sai ta wayi gari babu rauni. An gane ku? Za a narkar da ita sai zanto kamar yadda ka san an narkar da mai, sashin sa baya kama tashi, wato sabanin in yana daskare za ga sashin sa na kama tashi, to haka sama za ta zanto fa kana da wardatan sai ta zanto ja kaddihan, ko ka ce kamar jemammiyar fata, ko ka ce kaddihan kamar mai wanda yake narkakke, ma'ana sama za ta zanto ba ta da ƙarfi, sama za ta zanto ta kece ta tsage. Idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, da in fatarat da in shaqqat duk na nuna ɗaiɗaicewarta da yagewarta. An fahimta ko? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce ce cikin ayoyin ubangijin ku tukazzibani kuke karetawa kai mutum da aljan? Fa yawma idhin, a wannan rana, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, ba wanda za a tambaya game da zunubinsa, insun sawa'un mutum ne wala janun ko kuma aljani, ba za a tambaye su dangane da zunubinsa ba. Fa yawma idhin la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun, mujrimai ba za a tambaye su laifinsu ba. To wannan aya cewa ba za a tambaye mutane zunubin su ba, wata aya ta zo ta nuna za a yi tambaya. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Wadannan ayoyi na nuna lalle sai an yi tambaya. Da wata aya ta zo ta ce la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. To shine malamai wajen hada ayar dan kar ayoyin su zanto da su ci karo da juna, su zanto sun ci karo da juna, sai suka yi maganganu daban-daban. Ɗaya daga cikin magana na sha faɗa muku ita shine cewa a'a, yawmul qiyama maqamat, wuri ne bayan wuri a ranar tashin kiyama. Za a zo inda ba za a yi wa mutum tambaya ba, za a zo inda za a yi tambaya, za a zo inda in an tambayi mutum wato zai ce zai rantsuwa laifin da yake bai ba. Ina fata an fahimta. Mutane za su rantsu su ce ba su wannan laifin ba. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا. Za a zo inda kuma ko sun so su wannan la yaktumuna Allah hadisa, in sun so su yi ƙarya da baka sai Ubangiji ya kame harshen su, sai gaban jikin su za su ba da shaida game da su. To kaga duk wannan wurare ne, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza kaza zai faru, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza kaza zai faru. Ina ba ta fahimta. Ai za a wayi gari wata rana sama ta washe ba komai, kafin azhar kuma an yi ruwan sama. Duk wanda ya fita daga gari ya tafi Lagos da safe lokacin gari na wace ya je Lagos, bai haɗu da wanda ya haɗu da shi ba, bai ji labarin mai ido ba sai da magariba aka ce an yi ruwa, zai ce kai yau ba a yi ruwa ba. In ya gamu da wanda ya fita bayan azhar, shi kuma zai ce kai ai na fita ana ruwa. Ina fata an fahimta. Ƙarya suka yi su duka, kowanne ya ba da labari ne a wani lokaci da bai shafi labarin wancan ba. To kamar haka ne ayoyin suke nufi. Wannan magana ta farko kenan. Wata magana ta biyu wanda kila ban taɓa faɗin ta ba, ita ce malamai suka ce shi su'al ɗin iri biyu ne. Akwai su'al istikbarin wa isti'lam, wato tambaya ta neman labari. Ina ka je yau? Yadda ce na je wuri kaza, na je wuri kaza, na je wuri kaza. Ina tambayar ka ne dan ni ban sani ba. To irin wannan tambayar ita ce Allah ya kore, la yus'alu an dhanbihi insun, dan Allah kafin ya tambaye su ya riga ya sani. Dan haka ba wai zai tambaya ba ne dan neman ya sani a yanzu. Ina fata an fahimta. Amma inda aka tabbatar da tambaya, to tambaya ce ta su'alu tabbitin wa takriya, wato tambaya ta a kunyatar da mutum a gaban mutane. Wato ka kama mutum yayi laifi, jama'a ma sun san yayi laifin, amma sai ka tara shi gaban jama'a, ba kai ne kai kaza ba rana kaza, ba kai ne kai kaza ba rana kaza, ba kai ne kai nan, kana neman asasari kuma kana da shaidun da sun tabbatar ma an wato cewa shi yayi. Da haka ko da ya ce ba ni ba ne, ba wai yana nufin zaka ƙyale shi ba ne. To tambaya ce ta me tabbatar wa mutum laifinsa. Da haka duk inda aka tabbatar da tambaya, tambaya ce ta tabbatar wa mutum laifinsa, tabbata ce ta kunyatar da wanda yake mai laifi. Amma duk inda aka kore ta, to ana kore irin tambaya ta neman labari da wanda da kafin ya tambaya bai sani ba, babu ko yadda za a ce annabi. Ina ji in an fassara a haka ma ayoyin ba su kare da juna ba. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wacce ce cikin ayoyin Ubangijinku kuke karyatawa? Yu'rafu al-mujrimuna bi simahum, Wato ɗaya daga cikin dalilin da ke sa ba sai an yi tambaya din da kenan. Yu'rafu al-mujrimuna, za a gane masu laifi, kafirai za a gane su bisimahum, da alamomin su akan fuskar su. Alama din shine wato ainihin bakin fuska da kuma idan mutum ya kada ya bulo kamar an kada bula, ƙarshen muni ke. Wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin burqa wa yawma al-qiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Ga fuska baka kirin, ga kuma idan mutum ya kaɗu kamar an kada bula, ta ƙarshen muni kenan. Wato ba za a shigar da ɗan cikin wuta ba sai bayan an kaskantar da shi, an muni halittarsa. To Allah ya tsare mu. Shi za a gane su da wannan alama. Duk wanda aka an tashi da bulo ɗin ido da fuska baki kirin, to ya riga an san cewa yau rabul mujrimuna bi simahum ke. Ba sai an tsaya mala'iku da wancan da wancan ba ne da wancan da zabaniyawa da sun kalli mutane a cikin za su gane. Domin yau mutum yadda wujuhun wa taswaddu, waɗansu fuskokin fari kal, waɗansu ko baki kirin. Karka ce ai ni tun da farin fata ne a kan yanki bilis, ba haka ba ne ba. Ko mun farin fatar ka haka zaka tashi dan duk nuni da ke baki kirin, in dai ka saba ma Allah ka san gare masa. Ha kuma duk bakin fatar ka kuma zaka yi fari ranar tashin kiyama, tunda manzo Allah ya ce inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min athar wudu'a. Mutane na za a tafi su ranar tashin kiyama ga fararen fuska, ga fararen hannaye, ga fararen kafa, saboda alamomin alwala da suke a nan gidan duniya. Duk gaba da ake wankewa cikin alwala za a tashi tana kyalli ranar tashin kiyama. To Allah ta mu cikin masu garar fuska. Yu'rafu al-mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu, sai a damke su a kama su bin nawafi wal aqdam, wato ainihin da zankon su. Annawafi jam'i ne nafiya, nafiya shine gashin ƙarshe na goshin ka nan, wato al aqdam kuma kafafun mutum kenan. Sai a kama kafar mutum har sai yatsunsa sun zo nan gurin inda zankon sa yake, sai a ɗaure shi, sannan sai a jefa shi cikin wuta. Kaskanci kenan. An fahimta ko? Kafafu za a kamo su sai an kawo su nan gurin. Hannayenka kuma sai a kama hannayen mutum, hannun dama ƙarƙashin wannan haɓar ta dama, hannun hagu ƙarƙashin kafa ta hagu, sai a ɗaga kan mutum haka, sai san ɗagawa ta yadda ba zai iya saddawa ba. Can kafafu kuma an haɗa su nan duk kuma an ɗaure. Ya suna wannan ɗaurin? Ko kuma ɗaurin butar balar da ake cewa? Ma'ana dai ɗauri na kamar yadda mutum ba zai iya, ina jin ko a duniya ba ka taɓa ganin wannan ɗaurin ba. Qur'ani ke ba da labarin sa. Ɗauri na ƙarshe kenan, nau'i ne na azaba. An gane ku? A wannan rana haka za a yi mutum. Fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun. Hannayen mutum suna nan ƙarshen haɓa, fa hum muqmahuna. Dukkan mutane sun tsaya kai haka ta yadda ba sa iya saddawa. Allah ya tsare mu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce ce cikin ayoyin Ubangijinku tukazzibani kuke karetawa ku mutane da kuma aljanu?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Za a ce hadhihi jahannam, wannan ita ce jahannama allati yukazzibu biha al-mujrimun, wadda masu laifi ko kafirai suke karyata ta idan an ce akwai jahannama. Gani suke ƙarya ne, yaushe mutum zai mutu a farfado shi, yaushe mutum zai mutu a tayar da shi, balantana a yi hisabi. Yatufuna bainaha wa bain hamimin an, yatufuna bainaha suna ta kewaye a tsakaninta, wa baina hamimin da kuma wani ruwa tafasasshe amin wanda ya kai makura wajen tafasa. Wato hamim tafasasshen ruwa kenan. Idan an ce amin wanda ya kai ƙarshe wajen tafasa, daga can sai dai a yi baya. Da haka sai malaman tafsiri suke fassara shi daban-daban. Waɗansu suka ce shi ma'ul an, al-ma'ul an ranar tashin kiyama wani ruwa ne mai zafi wanda tun daga ranar da aka halitta sama da ƙasa aka ɗora shi akan mulki yake tafasa, yake ta ƙara zafi. Shekaru na tafiya na ƙara zafi har ya zuwa ranar tashin kiyama. To kaga ai ba ruwan da zai fi zafi, wasu kusan ya tafi wannan dadewa. To wannan magana inda ta samu hadisi da ke gaskata ta da sai a faɗe ta, amma malaman tafsiri na kawo ta ba tare da wani hadisi ba. To irin wannan ko al'amari ne dole wanda ijtihadi ba ya shiga ciki, dole sai da nassin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma malaman suke cewa a shi amin ɗin nan wato ruwa ne, wani wadi ne a cikin jahannama, wato wani kwazazzabo ne ko rami wanda dukkan dattin yan wuta sai yake tafiya.
Da yawo da majina da saleba da domin mutane duk sun yake gangarewa. Ruwa ne mai tsananin zafi, sannan ga wari. To nan gurin za a rinka wa waɗansu kafirai azaba a ciki. Ina ba ta an fahimta. Waɗansu malamai kuma suka fassara shi a matsayin kawai tafasasshen ruwa ne, sawa'un an haɗa shi da wani abu da zai gurɓata shi ya muni, ba haɗa shi ba dai tafasasshen ruwa ne wanda tafasa ta kaɗai ta isa musiba. Shine yatufuna bainaha wa baina hamimin an, suna ta kai kawo tsakanin wuta wa baina hamimin da kuma wani ruwa tafasasshe anin wanda ya kai makura ta ƙarshe wajen tafasa kenan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku kuke karyatawa ya kai mutum da aljan? A nan gurin ya kamata mu yi tambaya. Tun jiya muke karanta fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kuma cikin wani abun za ka ga ni'ima ce aka faɗa sai a ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To wannan ba zai zama abun mamaki ba. Fiha fakihatun wan naklu zatul akmam wal habbu bil asfi war rayhan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini fa bi ayyi. Wannan dan ni'ima ce aka ambata sai aka ce da wace kuke karanta cikin neman Ubangiji, amma sai aka ambaci azaba sai a ce da wace kuke karanta cikin neman Ubangiji. Azaba kuma ita ni'ima ce. Ina fatan kun gano matsalar. Nan mun ga an ce hadhihi jahannamu allati yukazzibu biha al-mujrimun yatufuna bainaha wa bain hamimin. A cikin jahannama kuma ni'ima ce ta ta ce ga bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku kuka zuba ne. Can ɗazu an ce yursilu alaikum shiwazun min nar wa nuhasun fala tantasiran fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sai malaman tafsiri suka cewa ni'ima ne faɗin ita jahannama din, faɗin labarin ta ni'ima ne, ba ita kanta ba ce ni'ima. Domin idan aka faɗa maka labarin ta sai ka kaɗu, sai ka tsorata, sai ka firgita, sai ka daina saƙo, sai ka zo ka yi ɗa'a. Duk labarin ta zai maka ne ni'ima. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To sai Allah ya
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ce wani man khafa maqama rabbih, na tabbata ga duk wanda ji tsoron tsayuwar ubangijinsa, tsayuwa gaban ubangijinsa, jannata ne aljanna iri biyu. Man khafa maqama rabbih, lafazin maqam wato ainihin masdar ne, wato ma'anarsa alqiyam, wa liman khafa qiyama rabbih. To da haka sai yake ɗaukar ma'ana biyu. Maqama rabbih, wanda ya tsoron tsayuwar ubangijinsa kansa, ma'ana kallonsa da Ubangiji ke yi, lura da shi da Ubangiji ke yi, sai yi tsoron Allah ya gan shi a inda ya hana shi zuwa. Kaga kafa maqama rabbih kenan. Dan Ubangiji ta'ala yana tsaye kan kowa, yana leke kan kowa, yana lura da abin da kowa ke yi. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fi samawati. Kaga afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin, Allah shine qa'imun ala kulli nafsin. Da ba ne cikin sunayensa al-qayyum, Allah la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Al-qayyum kuma shine qa'imun bi nafsihi wa kuma qa'imun ala ghairihi kenan. Shi ke kula da dukkan al'amuransa kuma ya kula da al'amuran bayansa. To da haka ashe duk inda ka je ko ka fito ko ka shiga, duk maganar da ka ce ko aikin da ka aikata, Allah yana jin ka, yana ganin ka. Tsoron haka sai yasa baka yadda ka saba masa, kana taka tsantsan, baka zuwa inda ake saba masa ko inda ake kangare masa. To kaga duk wanda ya wannan ya zama saba maqama rabbi, wato sai zanto maqama rabbihi ay qiyama rabbihi alaihi kenan. Ina fata an fahimta. In muka ɗauki ma'ana ta biyu, man wani man khafa maqama rabbihi, wato shi mutum ya tuna tsayawarsa a gaban Allah din, Ay qiyamuhu bayna yadayhi yawm al-qiyamah, khafa qiyamuhu bayna yaday mawlahu yawm al-qiyamah. Yi tsoron tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama, ranar da za a yi kididdiga, ranar da za a yi fallasa, yau mutu bil sara'ir. Tsoron wannan yaji da haka sai bai saba ma Ubangiji ba. To duk wanda ya wannan yana aljanna tani, aljanna guda biyu. To abin suka tattauna ya aljanna guda biyu, wadan suka ce eh aljanna ce iri biyu, ga wata aljannan a dama, ga wata aljannan a hagu. Wadan suka ce a'a, ajujuwa ne na aljannatin har iri biyu. Ina fata kun gidaje za a ga dama ba sai unguwa ta ƙananan ma'aikata ba, duk ɗakunan da ke ciki ba iri ne ba ne ba, adadin ɗakin, adadin falo, adadin ban ɗakuna. Kowanne a ce a ɗakuna uku da ban ɗaki da falo. In an je kuma za a yi wani rukunin daban na manyan ma'aikata kuma sunoni da waye, ba sai ga an yi ɗaki huɗu ba da falo biyu da kaza da kaza da kaza. Kaga nan gurin aji ne mai zaman kansa wanda ya ƙunshi gidaje da yawa. Nan gurin ma aji ne mai zaman kansa ko rufe janna ta ne kenan. Wato nan gurin janna, wato aljannatul ula, wato tatadammanu anwa'an min al-buyutat kulluha anamatun wahid wa shaklun wahid lakinnaha muta'addidatun fi nafsiha. Wato gidaje ababen kidayawa amma dukkanin su iri ɗaya. Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake jannatani min fidda aniyatuhuma wa ma fihima. Abin da yake faruwa aljanna ce iri biyu, wa jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihima. Ga kuma ɗansu aljanna iri biyu ko kuma na zinari ne, duk abin da ke cikin zinari. Ina fata an fahimta. Wato kenan nan biyu nan biyu kenan. Da aka ce jannata ne an kalli ɓangaren ɗaya ne, ɗaya ɓangaren ma kuma nawa ne? Biyu ne. Illa iyaka na nan duk abin da ke cikin su an yi su da ne azurfa, na nan kuma duk abin da ke cikin su an yi su da zinari. To da ya face ga wani mutum ya gida gaba ɗayan sa zinari ne daga farkon sa ƙarshen sa. Sai dai a yi gida musu minti da ƙarfe da sauran abubuwa, sannan a zo a yi kofin shan shayi na zinari, a yi waye waye na zinari, wani abu daban da sauran. Wannan sai a aljanna. Wanda kuma idan mutum ya yi a nan gidan duniya ya yi amfani da zinari wajen cin abinci ko shan abin sha, to manzon Allah ya ce fa innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikin sa. Dukkan wanda ya sha ruwa ko ya sha wata madara a cikin kofi na zinari, ko ya ci abinci a cikin tangaran ɗin zinari, ko ya ci da cokalin zinari, ko ya zuba suga da cokalin zinari, fa innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Qawlan wahidan kenan, haka manzo Allah ya faɗa. Ya ce a nan gidan duniya kafirai ne cikin wannan, ko kuma za a ba ku wannan a lahira. To ai saboda almubazzaranci ya yawa, ya mutane na mutuwa da yunwa, wani asibiti na buƙatar 5,000 a yi treatment din sai tashi ya koma cikin iyalin su kima ya Ramadana. Wani na buƙatar buhun gero guda zai share masa hawaye, buhun suga guda, buhun kaza guda, ɗaya ɗaya yake buƙata, sukari, gero, shinkafa, dawa, ɗaya ɗaya, duka yan haɗa kuɗin kila ba za su je 20,000 ba. Wannan kaɗai yake buƙata don ya samu abin da zai huce masa, shi ma zai shiga cikin azumi ɗin a cikin kwanciyar hankali shi da iyalinsa. To baka yi wannan ba, sai ka zo kai cokali na zinari, tangaran na zinari, kuma wani lokacin hatta a ban ɗaki ma kwamin da ake shiga ciki a yi wanka na zinari ne, na zinari. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Kuma abin da yake faruwa yawanci da dama daga cikin attajirai ko masu mulki ba su san wannan hukuncin ba, amma malaman su suke tare da su ba malaman musu ba ne, malaman addu'a ne. Shi yasa ba za su iya faɗa musu ba, kar su faɗa musu a ɓata, saboda dan mutum ya faɗa sai a ɓata. To amma idan a ɓata sai yi shiru. To wannan shiru ɗin kuma sai ku ga maka sun Allah ranar tashin kiyama. Duk abin da za a baka Allah bai sa maka da miliyan 1 ya baka ita kyauta haka gaba ɗayanta, dai idan ya haka ya yantar da kai ka daina zuwa. Amma zai riƙa baka 20 30, ma ta kalilan ma aka da haka za a rinka dan kaɗan wata rana a bayar, wata rana a hana dan ka zo. Ba inda za a baka da yawa dan a yanke maka talaucin ka, ba su da wannan ƙarfin halin, ba duka ba ne suke da wannan ƙarfin halin. Akwai da kuma masu zuciya da tsoron Allah yan kaɗan bai ƙwarai da gaske. To ta yaya kaddara miliyan 1 baka, kaddara miliyan 10 ya baka, to wannan dai ƙarshen ta da nan gidan duniya da kuma za ka so Allah ka shiga cikin wanda Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin nasi yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Ka shiga cikin waɗanda Allah zai la'ance su ya tsine musu albarka. Duk masu la'anta su tsine ma dan ka koyi wani hadisi ko na manzon Allah da ya kamata ka faɗa wani mai mulki ko ka faɗa wani attajiri, amma kuna shiri da shi ba ka so ku ɓata sai ka ɓoye. Duk matsalar da muke ciki, in dai malamai za su gyaru, jama'a za su gyaru.
Bi izinin ta'ala, in malamai za su gyaru, jama'a za su gyaru. Amma in dai malamai ba za su gyaru ba, babu yadda za a yi zama su gyaru. A nan ba wai na bai wa mutane lasisi ba ne ba su ce to shikenan alhakin mu na kan malam. Idan ka ji wa'azi ta wata hanyar daban wadda ba malamin ka ya faɗa maka ba, in dai an ce Allah ne ya ce annabi ya ce, to ka sai ka aiki da ita, kar ka jira sai ranar da malamin ka ya faɗa maka. Dan Allah bai taɓa turo wani malami ɗaya ba zuwa waɗansu al'umma ya ce dole shi kaɗai ne zai wa wannan al'umma wa'azi, in ba shi ya musu ba a yadda ba. Annabi ne yake yin wannan. Amma malami za ka ji na wancan, za ka ji na wancan, sai ka haɗa su ga wanda ya fi ƙarfi. Annabi ya ce wani ne kuma ya faɗa maka kawai molanka zaki yare kawai ya faɗa maka ko ya kai keke ka. Waɗansu malamai da kasan indan ba suke suna kai kekar kai na rasu ne sai ka faɗi, to za su me kake so sai su faɗa maka wannan. Me mulki me yake so su faɗa masa. Sun san masu mulki ba abin da suke so sai addu'a. Da mutum ya je gidan gwamnati, gwamna na ƙoƙarin ya tashi ce su barka da zuwa, malam kuma ya daga hannu ya ce salatin annabi la turja kun bil ilahi bismillah 19 a cika mana su jama'a 20 ne 19. To me amfanin wannan kenan? Ka yi masa wa'azi ya za a yi adalci cikin mulkin sa ka buge da addu'a. Allah ya kiyaye mana su, Allah tsare mana su, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Bayan ya karanta abin da kake ji kuma sai musu musu da baki yana yin abin da baka ji. Wai duk wannan barazana ce fa. Babu wani koyayyen abu manzon Allah ya bayyana da addini a sarari da ya ya ɓoye. Faɗa mana in ji dan gobe da sai ka zo ma zan yi. Malamin sunna na gaske shine zai koya ma kai da kanka. Yace yi min addu'a ka ce eh zan taya ka ne. Amma kai mai ƙirjin biki din, kai mai buƙatar, kai ka fi kowa sanin buƙatar tsoron Ubangiji. Amma ga ladubba da ake yi wanda idan mutum na yi za a ansa addu'arsa. Kaga a yau da daddare ka je asibiti ka samu marasa lafiya, Allah ya kalle ka kashe 50,000 tun da kai babban mala'u ne a gari, kuma kana so ka ci zaɓe lokacin da aka zo ka tsaya abin nan ka kashe wa bayan Allah. To wannan ɗaya daga cikin rukunin karɓar addu'a ke. Sannan ka tsaya kai kai da kanka, in za ka da kanka ga lafazan da za ka faɗa, in ba ka iya larabci faɗi da yarenka. Sannan kuma ka zaɓi lokacin da ake ansa addu'a, ga lokaci kaza, ga lokaci kaza, ga lokaci kaza. Ni kuma na yi maka alƙawari tsakanin na da Ubangiji zan taimaka maka. To wannan malamin gaskiya kenan. Amma duk malamin da yake je ke barcin ka ba kuma duk za mu tattare can da can ba abin da zai faru. Kar yake ya daga kai ba inda yake kai yake kai na rantse da Allah ba inda yake kai bai ma san yadda ake tarewa din ba, kawai zai bata maka lokaci ne ke ka. Jannatan, Ubangiji yake aljanna guda biyu na tabbata ga duk wanda ya tsoron tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama. Imam An-Nasa'i ya rawaito hadisi daga Abu Darda, Allah ya kare da gare shi. Abu Darda ya ji manzon Allah akan minbari yana karanta wannan aya, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Abu Darda sai ya ce wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, ko da mutum yayi zina ko da mutum yayi sata, haka ne dai in dai ya tsoron tsaya gaban Allah yana da aljanna guda biyu. Sai manzo Allah ya sake cewa waliman khafa maqama rabbih jannatan. Abu Darda ya sake ne ta tambayar sa karo na biyu. Manzo Allah ya sake cewa waliman khafa maqama rabbih jannatan. Manzo Allah ya sake karanta Abu Darda ya sake maimaita tambayar sa, ko da yayi zina ko da yayi sata. Sai manzo Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatan wa in zana wa in saraka ala ragami anti Abi Darda. Ko yayi sata din ko yayi zina din, kuma ko da Abu Darda bai so ba dai sai mutumin ya shiga aljanna. Na hadisi ne ingantacce. Me wannan hadisi ke nunawa? Abinda hadisi yake nunawa, idan mutum ya yi zina a da ko ya kasance da yana sata ko duk yana waɗansu ayyukan sabo, ya tuba, matuƙar ya tuba zai dace da wannan ayar. Kar ya ɗauka ayar tana magana ne kan wanda ba su taɓa yin sabo ba. Ina fata an fahimta. Kar mutum ya ɗauki hadisi ya ce ai wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka, ya daina ta zina yana ta sata. Dan an ce a ce eh manzo Allah ce wa in zana wa in saraka ala ragam an ji Abi Darda, ba haka ba ne. Ana nufin idan mutum ya tuba. Hadisi ne wanda yake nuna cewa duk girman zunubi idan mutum ya tuba ana sa ran Allah ya karɓa masa. Ina fata an fahimta. Musamman kuma inda cikin kaba'ira ne, ai ba za ka tabar da mutum cewa ba zai shiga aljanna ba gaba ɗaya. Ta iya yiwuwa saboda zunar, saboda satar, a yi masa azaba cikin wuta, amma ba zai dawo ba, daga ƙarshe dai zai je shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
Zawata afnan, su aljannan nan guda biyu, zawata ma'abuta, afnan wato ma'abuta rassa na itace. Waɗansu suka ce zawata afnan ma'abuta kala kala na kayan jin daɗi, domin afnan ko dai zanto jam'i ne na kalmar alfannu. Alfannu kuma shine annau'u was-sinfu, kalar abu ko nau'in abu. To idan an tashi jam'in su sai a ce ne afnan. Ko kuma zanto jam'i ne na kalmar fanan, idan an ce fananun abin shi ma in an tashi jam'in sa sai a ce afnan, fananun afnan, fannun afnan. Da haka aya ta kawo jam'i ba ta kawo mufradin ba. To da haka idan an tashi fassarawa, ko dai a fassara da ɗaya mufradin yana nufin rassa na itace, ko a fassara da ɗaya mufradin yana nufin kala kala ne na kayan abinci da kayan sutura da sauransu, dukkan su anwa'un ne mukhtalifa. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Zawata afnan, su aljannan nan ma'abuta kala kalar kayayyaki ne na jin daɗi. Ko ka ce su aljannatun nan guda biyu ma'abuta itace ne masu manya manyan rassa da yawa, saboda itaciya in tana da reshe da yawa dalili ne akan cewa ta kama kasa. Dan in ba ta da reshe, in ba ta kama kasa ba za ta iya ɗaukar rassa da yawa. Ina fata an fahimta. Wato kuma in aka samu reshe da yawa, wannan na nuna za a samu ƴaƴa kuma da yawa. Da haka Allah ce ukuluha da'imun wa dhilluha, inuwar aljanna mai kakkiya ce ba ta karewa da wuri, tunda kaga babbar bishiyar manyan manyan bishiyoyi ne zawata afnan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihi ma aynani tajriyan, fihi ma a cikin aljannan nan guda biyu ainani akwai mare mari na ruwa guda biyu tajriyani waɗanda suke gudana. Waɗanda suka ce ɗaya ainun ɗin ainun ce ta salsabilu, za mu yi bayanin ta in mun shiga cikin suratul insani insha Allah. Waɗanda suka ce ɗaya ainun ɗin kuma wato a can gurin ainun ce ta Tasnim wa mizajuhu min Tasnim. Suna ga dan fahimta. To kowace ce dai in mun je can gurin sun tana da alaka da wannan idanu dai na ruwa guda biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku wato ainihin kuke karatawa? Kullu ma a cikin aljannan guda biyu min kulli fakihatin daga kowane irin nau'in dan itace zawjani kala biyu za su same shi, bi ma'ana nau'ani shine zawjani. To wajen fassara nau'i kala biyu sai malamai suka yi saɓani. Wadan suka ce al-akhdar wal yabis, ar-ratb wal yabis, wato danye da busasshe. Kowane ɗan itace za ka samu akwai ɗanyensa akwai busasshensa. Inabi akwai ɗanyensa akwai busasshensa, me akwai ɗanyensa akwai busasshensa. Na cikin aljanna zaujani kenan. In ɗanyen kake so sai ka ci, in busasshen kake so sai ka ci. Ina fata an fahimta. Waɗanda suka fassara zaujan cewa abin da ake nufi da zaujan wato ta fuskar launi ne. Za ka samu wannan launin sa ja, wancan launin sa kore, wancan launin sa ja, wannan launin sa kore. Yanzu kamar a tuffa akwai wanda take za ga launin ta kore ne, akwai wanda ke launin ta ja ne. To min kulli fakihatin zawjan kenan cikin kowane dangin ɗan itace. Haka a mangoro za ga wanda yake ja ne, za ga wanda yake kore ne kar. To kamar haka ne shine zawjan ta fuskar launi sai kalla. Waɗansu malaman su kuma ba su kalli launi ba, sannan kuma ba su kalli kasancewa ta ɗanye ko busasshe ba. Abin da suka kalla ɗanɗano, sai suka ce akwai wanda yake hulun, akwai wanda yake hamid. Idan an ce hamid abin da yake mai tsami a baka, kamar lemon zaki da lemon, kaga za ka zo lokacin kana buƙatar mutum, wani lokacin kana buƙatar mutum. To zaujani kenan. In lemon ne akwai na zaki, akwai na akwai kaza. Ba zai hana Allah ya haɗa maka dukan ba. Dan da za a zo maka da yayin itace, Allah ce kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi rizqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Gashi lafazin gashi mutashabi, dukan dai wannan ni'ima ce da Allah ke lissafawa yan janna za su rabauta da ita. Fa bi ayyi ala'i rabbikum mami ubangijin ku tukazzibani, wato kuke karetawa sai mutum da kai aljanna. Sai Allah ya
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء
Ba'inuha min istabrak, abin da ke cikin shimfiɗin min istabrak daga ma'adani ne na istabrak. Istabrak nau'i daga cikin nau'ika na harir wanda yake galibi yana da kauri, yana da laushi amma kuma haɗuwarsa haka yana da kauri.
Akwai kuma sundus wanda shi baya da kauri, siriri ne ƙwarai da gaske, min sundusul khudr wa istabra kan wurin su kuma za mu magana akan sa. Wato dukkan su dai kala ne daban-daban na kayan shimfiɗa. Bata'in, idan an ce bata'in, wato jam'i ne na bitana kenan. Abin da ake nufi da bitana din, abin da ke ciki. Yanzu idan ka hada a katifa wanda ga daga baya dai ga yadin, abin da ke ciki kuma ya zama soso ko ya zama mai auduga ko ya zanto inda a wani lokacin kaikayi ma ake sawa daga masussuka a diba a sa a ƙauye, ba haka ake ba, illa ya ta da ɗan wani laushi laushi ko ya. To ita shimfiɗar gidan aljanna ba ta'inuha, abin da ke ciki din ba wai soso ne irin nan duniya ba, ba wai kuma auduga ce ba, min istabraq na ma'adinin na alharir, wanda a nan wani ma ido bai taɓa ganin na nan duniya ma da taɓa ganin ba ne tana san dama ai duk abin da ke cikin aljanna ma la ainun ra'ad ne wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Shine bata'inuha min istabrak. Wajen aljannatayn dan lafazin jama'a waje faɗa min menene shi, fi'ili ne ko ismi? Fi'ili ne. Ai kuka na kun riga kun faɗi, dan yanzu kuma da na ce ba haka ba ma ko wani ce ne ismi ne, kaga ne shi ba, tun da sai da ya zo ya faɗi sannan ya faɗa. Amma da a ce wajen faɗa tare wani zai fi'ili, wani ya ce ismi, to sai a ce to wanda ya faɗi ismi ya ce, wato asalin sa ismi ne. Janal jannatani, jana din ai ma yusana, abin da ake tsinka na yayin itace din. Janal jannatani, dan itacen cikin aljannan nan guda biyu, damin makusanci ne da kasa. Ina fata an fahimta. Wa daniyatun alaihim zilaluha wa dhillu qutufuha tazlila. Al-qutub ai dan ina al-qutub, al-qutub shi da abin da ke tsinka a ciki shine kuma jana a nan gurin. To amma kaga da sigar da fi'ilin da izini da haka suka zo, dan zaka iya cewa jana yajni, jana ya zanto fi'ili madi, yajni fi'ili mudari, sannan kuma jana janan kuma shine ya zanto shine kuma dai kuma ismi ne kuma. To shi yasa idan ka so ka kayar da mutum al-irabi da kace jana janna da yin al-irabi, sai ce jana fi'ili madi fa'iluhu lam yudun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa al-jannatayn maf'ulan bihi wa la ya fa. Amma da yake jana mubtada marfu'un bi dammatin muqaddaratin ala akhirih mana min zuhuriha at-ta'azzur, ko ba haka ba? Wa huwa mudaf, al-jannatayn mudaf ilayhi, danin sai zan to shine kadar din jannatayn dan, dan da ake tsinkowa cikin aljannan nan guda biyu na itace, danin makusanci ne da kasa, shine jannatayn dan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace cikin ayoyin Ubangijinku to kazzaba ne kuke karatawa kai mutum da aljanna?
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فآلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان.
Kafin nan Ubangiji ta ala ce fihinna qasiratu tarf. Anan ya kamata mu yi tambaya. An ce aljanna guda biyu ne, jannata ne zawata afnan. Aka ce kuma fihi ma aina li tajriyan, fihi ma min kulli fakihatin zawjan, ko duk fihi ma ke tafiya janal jannatayn dan. Amma nan sai aka ce fihinna qasiratu tarf, ba ce da fihi ma qasiratu tarf. Ina fata an fahimta. To wannan shine dalili da ke cewa jannata ne ɗin nan lalle ba wa aljanna ko guda biyu ba, nan biyu wani kala ne, nan ma biyu wani kala. Idan an hada da nan da nan wurin, tunda kala kala ne, ba sun zama da yawa ba, da haka ne su hinna ta ga zan iya tabbata ba sai an ce fihi ba. Fihinna a cikin aljanna ɗin nan, a cikin gidajen aljanna, qasiratu tarfi, akwai mata masu takaita ganin su. At-tarf wato ido kenan, wanda ake amfani da shi wajen gani. Idan an ce qasiratu tarfi, masu takaita ganin su, wato ba su taɓa kallon kowa ba sai mijinsu da za a ba su. Qasiratu tarfi kenan, ba wanda ta taɓa gani a duniya sai kai.
Kaga nan mai kishi ya more ba wanda ba wanda kuma gani sai lam yakun wala jan, babu wani dan adam ko aljani da ya kusance su. Lam yakun sunna kenan, ba wani dan adam ko an da ya taba sa. Yatmis daga at-tams ne, akan ce tamasa yatmisu tamtam, an gane ku, ala wajhin fa'ala yaf'ilu fa'lan min babu daraba yadribu darban. Akwai kira'ar lam yatmis da dammil mim, wato tamasa yatmisu min babu fa'ala, min babu nasara yansuru kenan. Ko ya ce tabbatar da shi wata kira'ar kitai wani kira'ar jumhur. Lam yatmis hunna insun qablahum. Asalin at-tamsu ala rafi abin da ke nufi al-iktibab, wato shine kawar da budurcin mutum. To su matan aljanna babu wani wanda ya kawar da budurcin su kafin mijinsu, ko mutum ko am da cewa shine almasu, shafa, daidai da shafa ta hannu, lam yatmis hunna. Su waɗannan mata fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce ce cikin ayoyin ubangijinku to kan zuba ne kuke karetawa, kai mutum da kuma kai aljan? Sai Allah ce hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, shin akwai sakamakon ihsani in ba ihsani dan uwansa ba? Ma'ana dukkan wanda ya ihsani a nan gurin a can za a yi masa ne ihsani, dukkan wanda ya isa'a a nan a can kuma za a yi masa ne isa'a, wato wanda ya nuna mai kenan. Lillazina ahsanu al-husna wa ziyada wa la yabqa qita min al-layli mudlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya tsare mu. Hal tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Na farko tana zuwa da ma'anan qad, hakika, wato hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, bi ma'ana qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, hakika an taɓa wani zamani da dan adam wanda da babu shi. Sannan hal tana zuwa da ma'anan al-istifham, wato alamar tambaya kenan. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Fa azzara mu'adhdhin bainahum allanatullahi ala zalim. Wannan istifhami ne, alama ta tambaya. Sannan hal tana zuwa da ma'anar hani, wato ko ka ce umarni. Fa hal antum muntahun, ma'anarsa intahu min shurbil khamri, intahu min al-maisiri, intahu min kaza wa kaza mimma sabaqa dhikruhu fil aya, intahu minhu. Amma sai aka fito da abin hal antum muntahun, kaga hal a nan gurin ba tana fa'idantar da tambaya ba ne ba, ina fata an fahimta. Kaga ma'ana ta uku kenan. Ma'ana ta huɗu, hal ta zanto ma'anar ta kamar ma'anan ma annafiya, ko ne zance. Hal jazaa'ul insani illa al-insan, ay ma jazaa'ul insani illa al-ihsan, babu wani sakamako ga ihsani face dai ihsani. Ma'ana ihsani za a saka masa da me? Da ihsani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce ce cikin ayoyin Ubangijinku kai dan adam da kai aljan to kazzibani, wato ainihin kuke karyatawa? Ku sake wanda ta min duni ba.
ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ce wa min dunihi ma, bayan waɗancan aljanna guda biyu da aka ambata ɗazu cikin waliman kafa maqama rabbihi jannata ne, bayan su kuma jannata ne, akwai waɗansu aljannar guda biyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan da manzo Allah ce jannata ne min fidda aliyatuhuma wa ma fihima, sannan kuma jannata ne min zahabin aliyatuhuma wa ma fihima kenan. To kaga san an faɗi jannata ne na farko, yanzu kuma ga jannata ne biyu. Wa min duni ma, wato bayan waɗancan da aka ambata da su jannata ne akwai nan sa aljanna guda biyu. Lafazin dun fi al-ma'ana wa diddahu zai zantawa min duni ma, a kasa da waɗancan aljannatan guda biyu jannata ne ga waɗansu aljannan, wato ba su kai makka zuwa kenan. Ko kuma wa min dunihi ma, Sama da waɗancan aljannar guda biyu da aka ambata jannata ne, ga waɗansu aljannan da sun fi su bunƙasa. Lafazin dun na nuna ko dai ƙasa da su suke ko sama da su suke. Yanzu in mun karanta mun ga me ke ciki, sai in tambaye ku ga da biyun farko da biyu na biyu wanne ne suka fi kenan. Daga nan sai mu tantance ma'anar dun me yake nufi. Da yake wa min dunihima, wato bayan waɗancan aljanna guda biyu jannata ne, akwai waɗansu aljannatun kuma guda biyu daban. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wacce cikin ayoyin Ubangiji ku kuke karetawa? Mudahammatan, su waɗannan aljannan guda biyu dukkanin su kwarra ne shar, ma'ana ganye ya kwanta mai manya ta tashi a ciki, kore shar yayi itacen da ke gwanin ban sha'awa, nan ga fulawa, nan ga kaza, nan ga kaza, shine mudahammatan. Ina fata an fahimta. Wato daga adduhuma ne, adduhuma shine launi wanda yake saboda koransa har ya rinka yin baki baki. Daga nan ne aka samu al'adham, wato doki wanda yake baki, in ko a ce nakatun zahama, taguwa wadda take baka. Ina fata an fahimta. Mudahammatan kwarrashar, wanda koransa har ya karkata zuwa ga baki baki. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ce daga cikin ayoyin ubangijin ku tukazzibani kuke karetawa? Fihi ma, a cikin wannan aljanna din biyu, ainani akwai idanu biyu, nabakhatani, waɗanda suke bulbular da ruwa. Daga annabku ne, annabku da annabhu kusan ba anasu zubar da ruwa, sai dai annabhu wato yayyafi ɗan kaɗan haka yayyafa fa a annabhu larwa ke yana fitowa da yawa kenan. An gane ku? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce cikin ayoyin ubangijinku tukazzibani kuke karetawa ko mutum da aljan? To fihi ma fakihatu, a cikin waɗannan aljanna din guda biyu akwai fakiha, kayan marmari, wa nakhlun, da kuma itacen dabino, wa rumman, da kuma itace na rumman, wato duk akwai a ciki. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace cikin ayoyin ubangijin ku tukazziba ne kuke karetawa? To a nan malamai na tambaya cewa shi dabino yana cikin kayan marmari? Ɗan rumman yana cikin kayan marmari? Suka ce idan ka ce suna cikin kayan marmari, dan me aka haka su akan fakiha? An ce fihi wa rumman, wannan ya nuna alaƙa da yaktabu mugawara. Idan an-nakhlu da ar-rumman laysa min al-fakiha, domin da suna cikin fakiha da sai zanto me ake ke. Ina fata an fahimta. Amma wasu malamai suka ce suna ciki, menene zai hana da an yi adabin su daga baya? Malaika Jibril yana cikin malaiku ko ba ciki? Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa mikala. Shin da Jibril da mikala ba suna cikin malaikatihi ba? To amma an ware su da dan muhimmancin su. To kamar nan an ware a nasal dai dabino wa rumman daban dan muhimmancin su, ko da cikin ne, ko da cikin fakiha. A wurin balarabe suna da muhimmanci, musamman balaraban da aka saukar da Qur'ani lokacin da yarensa yana cikin sahara, ba da wani abinci ko dabino. Shi ne baka bukatun dumame, ba ruwanka da itace ya tsada ko kare tsada, ba ruwanka da gas ya yi tsada ko bai yi tsada ba, dan ba bukatun dafawa, da haka ke da kima a wajen. A kuma rumman yana da kima a wajen. An fahimta ko ba ko ko ya shiru. Shi a matsayinsa ya ce ko alama kafara ba ta kama shi ba, domin rumman da nakal dabino ba sa cikin ne fakiha, tunda an yi atsafin su. Sauran malamai suka ce a wannan atsafin ba ya fitar da su daga cikin fakiha, suna ciki. Ina fata an fahimta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce ce cikin ayoyin ubangijin ku tukazzibani kuke karetawa, kai mutum da kai aljan? Sallatin.
فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihinna, cikin waɗannan aljanna, nau'ikan aljanna nan da aka faɗa a nan, wato a cikin su akwai khairatun hisan. Khairat, waɗansu mata masu kyawawan ɗabi'a, Hisan sannan masu kyawawa kuma ta fuskar halittar su. Khairat na nufin kyan ɗabi'a, hisan kuma na nufin kyan halitta. Sun haɗa guda biyu, ga kyawun jiki ga kuma kyan halitta. Suka ce khairat jam'i ne na khayyira, alkhayyiratu alkhayyirat. To amma sai aka yi takhfif, tunda lugar larabci mabaniya ce ala takhfif. Wani lokaci abu mai shadda sai su kore shadda ɗinsa dan saboda yayi sauƙin faɗa. A maimakon khayyira sai a ce khaira, jam'i zai zanto khairat. Fihinna khairatun hisan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wacce kuke karyatawa cikin ayoyin ubangijin ku? Hurun, su waɗannan matan hurun wato masu idanu ne manya manya, farin kuma mai fari matuka, bakin idan kuma ya kai baki matuka. To kaga kyau ya tabbata kenan. Makasuratun, sannan tsararru ne, kullum su ake ba sa fita, ba su taɓa fita ba lantana wani ya gansu, kai kaɗai za ka fara ganin ta a duniya. Fil khiyam, suna cikin tent ɗinsu. Al khiyam jam'i na khayma, khayma shine bukka da aka yi. Wata bukka ce ko ba ta kara irin wanda muke a nan ba, bukka ce kuma ta tamfol irin wanda muke a nan, a'a bukka ce a can wurin ta zinariya ko lu'ulu ko kuma azurfa. Karshen kawa kenan, irin ɗakin nan da ake na amarya, ita kadai a ciki, ba wanda take jira sai shi mijin ke. Shine hurun maqsuratun fil qiyam. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce ce cikin ayoyin ubangijin ku tukazzibani kuke kare ta kai mutum da kai aljanna? Wato kun ga a can da dazu qasiratu tarfi su ne ba su da kallon kowa ba sai mijin, amma a nan gurin kuwa maqsuratun wato su ne suke tsare, mijin ya rinka kansa daga kan kowa sai in ya je can baya kalle kalle kenan. Akwai aiki kenan, wato baya kalle kalle nan gurin, saboda me? Ya bar duk farkon idan sa sai an je can ya kashe ta, ita zai kalla. Kaga wannan sai mutum ya yi wannan ƙaramin jihadi tsakani da Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, musamman waɗanda suke dan kasuwa, musamman kuma yan kasuwa masu sayar da kayayyaki na mata irin yari, wani waye, kayan blouse. To wannan kan ai kullum sai mutum yayi annazaru ila al-ajnabiyyah, sai mutum yayi da gaske Allah ko. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Lam yatmishunna, babu wanda ya shafe su, su waɗannan matan, insun wani mutum qablahum kafin su yan aljanna, wala jan ko kuma aljanna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wacce cikin ayoyin ubangijinku tukazziban kuke karetawa? Sai Allah ce
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Muttaki'ina suna kishingide ala rafrafin akan wani mashimfiɗi khudrin waɗanda suke kwarra. Abin shimfiɗa shine rafraf, wato jam'i ne, mufradinsa rafrafatun shine mufrad ɗinsa. Rafraf ɗin idan an cire ta ya zama jam'i kenan. Wa abqariyin, wato da kuma waɗansu ababen shimfiɗa na ƙasa. Shi rafraf abin shimfiɗa ne wanda ake ɗorawa akan gado bayan ka sa katifa, ba ko zanin gado ba kamar bedsheet, shine rafraf kenan. Amma abqari wanda yake na ƙasa kamar kafin na ɗaki, kamar kilishi kenan. To amma so abqari a larabce wato dukkan abin shimfiɗa ko kafet ko kilishi na ɗaki wanda yake mai zane, ba wai kala ɗaya ba ne ba. Ka san inda zane kila ya fi ɗaukar ido sama da ce kala ɗaya dukkan su baki ne ko dukkan su gane ko dukkan su kaza ne, inda zane ya fi ɗaukar ido, ko da ko hoton bishiyoyi haka a jiki ko wani ruwa da duwatsu ya fi ɗaukar ido, to shine ake cewa abqariyun a larabci. To amma asalin kalmar suka ce ana jingin ta ne zuwa ga garin Abukar. Garin Abukar maganganu suka yi yawa a kansa. Waɗansu malaman suka ce wani gari ne shahararre a ƙasar Yaman wanda suka shahara da saƙa a da. To dukkan shimfiɗa wadda ta kai matuƙa wajen kyawu, musamman mai kala na zane-zane, sai a ce kai wannan ai ƴar garin ƴar Abukar ce. Saboda me? Saboda shaharar garin da wannan tufafi. Waɗansu suka ce Abukar a gare ne na aljanu, shi garin Abukar gari ne na aljanu. To wanda duk abin da ya kai kyawu matuƙa sai a ce kai wannan kamar an saka a garin Abukar. Laraba suna faɗin wannan maganar a tsakanin su, sai Qur'ani ya sauka da harshen da suke yi. Ina fata mun fahimta. To a taƙaice dan ni zane in za mu fassara Abubakar a Hausa kawai sai mu ce dukkan wata ƙayatacciyar shimfiɗa, dukkan wani mashimfiɗi mai kyawun gani, dukkan wani kafet ko kilishi wanda yake mai zane mai ban sha'awa shine Abubakar. Rafraf kuma abin da za a ɗora akan katifa ɗin a zanin gado kenan.
Muttaki'ina suna kisingide ala rafrafin akan waɗansu zanan gado khudrin kwarra masu kyawun gani wa abqariyin da kuma kafin ɗin ɗaki hisan waɗanda suke kyawawa wanda suka yi matuƙa wajen kyawu. Fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku to kazzibani kuke karetawa kai mutum da kai aljanna? To a nan kun ji labarin jannatan din da biyu, ba shi kuma kun ji labarin jannatan na farko, ciki wace ce tafi tsakanin biyun farko da biyun biyu? Ibn al-Qayyim yake cewa biyun farko sun fi, yake biyun farko da aka tashi siffanta ruwan da ke cikin su sai aka ce fihi ma ainani tajriyani, duk abin da gudu yake yi. Wannan ko za ka ce ainani nadakatani, dan bulbulowa suke haka. Wanda yake yawa tsakanin tajriyani da nadakatani? An fahimta ko? A can gurin muttaqiina ala furushin basa'inuha min istabrak, wato abin da ke ciki sosan min istabrak. A nan gurin ba a yi maganar sosan da yake ciki ba, kawai sai aka yi maganar kawai zanin gada, ba sani ba ko sun fadar ko babu, amma dai ba zai yi wato ba sun fadar an da su, amma ne ba ta kai wancan ba, ba zai yi wato ba sun fadar ba, amma ba ta kai wancan ba. Rafraful khudr wa abqariyyun hisan. Sannan can wurin aka ce qasiratu tarfi lam yatmisunna insun khairan wala qablahum wala jan. Wannan gurin kuma wato maqsuratun fil khiyam, wato sai aka yi maganar tsare su, amma ba a yi maganar su yadda suke din ba, an yi maganar tsararru ne, katangaggu ne. Ma'ana dai dukkan su dai wato lafuzza ne da malamai ke yin amfani da su don nuna bambancin na farko din sun na biyu, ko shakka babu. Wanda idan mutum ya nutsa akwai tawarik, wato bambance bambance da ke tsakanin biyun farko da biyu na biyu ɗin nan masu yawan gaske, waɗanda yake kamar tajriya ne da za ka tani qasirat tarfiya makasurat tarfiya kaza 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 da sauran. Ina fata an fahimta. Saboda haka biyun farko don haka suke. To tunda mun ce biyun farko sun fi, sai zan to wa min dunihi ma menene ma'anarsa? Kasa da waɗancan kenan. Amma da sun fi da kuma ce min dunihi ma sama da me? Sama da su kenan. To sai har ƙarshe Allah subhanahu.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Ubangiji su tabaraka ismu rabbika, su albarkatun sunan Ubangijinka sun yawaita. Ismu rabbik sunan Ubangijinka, tabaraka albarkatunsa sun bunƙasa, sun yawaita. Bil jalali wal ikram, ma'abucin aljalal girma, wal ikram da kuma karanci subhanahu wa ta'ala. To abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Akwai wata tambaya da aka yi mun dazu a waya cewa yawanci idan malamai suka tashi maganar aljanna ko fasar ayoyin da ke aljanna, sai a yi ta maganar hurul ilmi da sauransu. To su ko mata sai su ji ba wani abin da ake faɗa wanda su zai ɗauke musu kewa. Dai idan an yi maganar hurul ilmi wannan maza sai su shafa su, ba su shafe su ba. To su matan mummune kuma su meye matsayin su, ko yaya su kuma abin da za su mori da shi? To insha Allah wannan za mu tashi a cikin karatun gobe cikin suratul idza waqa'atul waqi'a, dan za mu zo inda ayoyin da za su yi magana wani ɓangare na abin da muka magana a kai yau insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Tambayoyi da ya nuna idan baliga ta wuce gabanka kana sallah ba sutura, sallar ka tana nan. Haka idan jaki ya wuce, sallar ka tana nan. Amma kare ne ya tsaya yana tunani, ya ce to idan baki ne wannan karen to shi kenan, idan kuma haka dai ya tsaya yana kaiwa ya komo. An gane ku? To amma a wata riwaya ta ya nuna gaba ɗaya dai in sun wuce shi ma ya tafi akan wancan fahimta din. A gaskiya hadisin manzon Allah ba zai karɓi kowane irin tawili ba, wannan tawili in dai ba ta baliga ta wuce ta gaban ka baka da sallah, sai ka faro daga farko. Idan jaki ya wuce haka, an fahimta ku? Haka idan bakin kare ya wuce ta gaban ka shi ma haka baka da sallah. Su a abin nan za ka iya duba cikin Sahih Bukhari sai ya ga hadisin Aisha lokacin da wani sahabi ya karanta wannan hadisin sai ta masa inkari. Ta ce dan me za ku haɗa mu da karnuka da jakai a layi ɗaya mu mata? Dan me za ku haɗa mu da karnuka da jakai a layi ɗaya? Ita tana wa wannan sahabi inkari dan duk ijtihadin sa ne, shi kuma ya jira da bakin manzon Allah. Ita ta yi inkari dan ba san annabi ya faɗa ba. Malaman hadisi kuma suna da kaida, suka ce man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya samu shine wanda ya sani shine hujja, wanda bai sani ba rashin sani ba hujja ba ne. Ba ta sani ba Rashin sani ba hujja ba ne, shi ko wancan ya sani ko ya faɗa. Kaga ita ce hujja ke. Da haka idan aka zo ana musu da mutum biyu, ɗaya ya ce lalle na karanta cikin Sahih Bukhari ko Muslim manzon Allah ya ce kaza, sai ya tabbatar da hukuncin hadisi ya tabbatar. Wancan ya ce ni ban yadda ba dan ni ban sani ba. Wa za ka karɓi zancen sa? Kan wanda bai sani ba, rashin sani ba hujja ba ne ba. Domin aljahlu adamu, rashi ne ba babu kuma ba hujja bace. Amma akwai ita ce hujja. Ina fatan kun fahimta. Da haka ne zance mafi inganci ya ƴan uwa, mace baliga in tauce ta gaban ka, domin lafazin ya ce alha'idu, abin da ake nufi da alha'idu aw allati balagat sunnal mahidi, wadda ta kai shekarun balaga kenan, ta kai shekarun da ta iya yin al'ada, ba wai yanzu tana cikin al'ada ba, ko da ba ta cikin al'ada a yanzu, domin alha'id din sifa ne. Ina fatan kun fahimta. To dan haka kenan sai yake nuna i'tiradul mar'a amam. To wannan hadisin kenan wanda ya nuna da mace baliga da kare idan sun wuce ta gaban mutum da jaki sallar ta yanke. Ga kuma wannan hadisin yanzu Aisha ta nuna sallah gaban manzon Allah har sai manzon Allah ya ture ta. Ya hadisi tsakanin hadisin da wannan? Su ne malamai suke cewa wancan hadisi yana magana in ta wuce. Aisha kuma ba wucewa ce ba, tana wurin har annabi ya sallah har ya gama. Kaga akwai bambanci. Dan ba wucewa sai ba, almurur ake nufi. An gane ku? Amma Aisha ba wucewa sai ba, tana wurin ne a gaban annabi. Haka wancan hadisin daban, wannan kuma daban. Na uku, anna masal mar'ati walau bila ha'ilin la yanqudu al-wudu'a, li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaghmizuha bi zalamin fala ya'lamu ayamassuha min wara'i ha'ilin am la. Taɓa mace ko da fatar jikinka ta taɓa fatar jikinka ba tare da wani kyalle ba, ba tare da wani tufafi ba, wannan baya warware alwalan mutum. In gane ko? Domin ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana ture kafa ta lokacin yana cikin sallah, inda a ce taɓa mutum mutum yana warware alwala da sallar da zai gaba da kenan, da sallah da alwala ta ne ta warware. To dama dangane da cewa taɓa mace yana warware alwala ko ba warwarewa, zantuka guda uku ne suka fi shahara. Waɗannan zantuka guda uku, zance na farko, taɓa mace ko ta wace irin hanya ba warware alwala. Zance na biyu, taɓa mace ko ta wace irin hanya yana warware alwala ko ba da niyya ba. Zance na uku na tsakiya, wanda suka ce idan mutum ya taɓe ta da nufin ya ji daɗi, alwala ta warware. In yi nufin ya ji daɗi da ya shafe ta bai ji daɗin ba, alwala ta warware. Ya taɓa ta ba da nufin ya ji daɗi ba, amma da ya taɓa ta kuma sai ya ji daɗin taɓa ta, to kuma alwala ta warware. Amma idan ya nafa ya taɓa ta bai ne ce ji daɗin taɓa ta ba, da ya taɓa ta ko bai ji daɗin taɓa ta ba, alwala tana nan. Ba malikiya ne ba, wannan shi ne tafsiri da suke. To kaga kenan qaulun bi anna al-wudu'a yanqud mutlaqan, wa qaulun bi anna al-wudu'a la yanqud mutlaqan, wa qaulun bi tafsir. Zan suka guda uku kenan na fuqaha. To cikin wanne zance ne yafi kowanne kwari, yafi kowanne kai? Farko ko zancen farko cewa taɓa mace ba warware alwala. Ka taɓa ta nufin jin daɗi, ba ka taɓa ta nufin jin daɗi ba, da ka taɓa ta ka ji daɗin, ba ka ji daɗin ba, alwalarka tana nan, ba abin da ya shafe. Ina fata an fahimta. Dan manzon Allah yakan yi alwala a gida, ya kama ɗaya daga cikin matansa ya sumbace ta, ya yi kisan ɗinta, sannan ya tafi masallaci ba tare da ya sake alwala ba. A cikin sumbatar mace kaga ziyaratun ne alal mace alal lam, dan ya fi lam. Eh, da'awar khususiyya ba su da hujja. Bayan da'awar khususiyya sai da dalili. Ina fata an fahimta. Da'awar khususiyya ba su da hujja. Wannan ta take faɗa ko ɗaya daga cikin matansa ne take faɗa. Ya fi wannan kinnakum walakinahu ami wannan ababin azrada Imam Zakariya kawai kitabu siyam ne cewa manzon Allah yana cikin azumi na matarsa kuma azumin suna ne. Sai Aisha dan kar wani sai shi ma zai yi kuma ya sama da kima ta to, amma annabi ya so ku mallakar kansa. Kuma yanzu duk wanda yake da garanti din cewa shi jarumi ne a fagen sha'awa, yana da cikakken control akan sha'awarsa, don ya kuma matar suna azumi ba kuma azumin suna nan. Ina fata mun fahimta.
Amma idan mutum ya san ba ya da tabbas.